Sunana Muhammad Ismail.
Daga?
Ƙofar Sauri.
Katsina kenan.
Katsina, eh.
To Malam Muhammad Ismail, ka yi niyyar yin zaɓe? Akwai wanda ka yi niyyar jefa ma ƙuri'a?
Eh, na yi niyyar yin zaɓe.
To sai aka wayi gari kuma da labarin cewa an ɗage zaɓe sai wani lokaci mai zuwa za a yi.
Eh.
Ya wannan labarin ya same ka?
Eh to, kamar yadda na samu labari dan da safe bayan mun gama sallah asuba har mun ma ɗan yi wani karatu da muka saba yi. Mun ɗan yi wani karatu da muka saba yi, so sai bayan mun gama karatu muna da shirin da lokacin za mu ce mu ɗan ci wani abu sai mu fara shirye-shiryen mu je mu zaɓi ra'ayinmu. Ra'ayina ni dai shugaban ƙasa mai ci yanzu Muhammadu Buhari shi nake so zan zaɓa.
To ya kake gani yanzu ba a kashe ma gwiwa ba da aka rage ranar zaɓe?
Eh, tabbas abun ma bai man daɗi ba sosai ƙwarai da gaske, saboda akwai ba ma zaɓen kaɗai ba. Ni ɗan makaranta ne, ɗalibi ne, kuma mun daɗe zaune gida. Sannan dalilin ma dai hada ba an koma yajin aiki da ake ciki. To dalilin da ya sa kuma muke zaune gida yanzu wannan zaɓen shi ya tsaida mu. To muna ta so mu samu mu yi zaɓen nan a samu a koma mu je mu koma makarantar nan, tunda mun riga mun san dole dai tunda muka fara in dai da rai da iko za mu yi da makaranta insha Allah.
To daga cikin dalilan da ake badawa, ko in ce waɗanda ba za su zaɓi Muhammadu Buhari ba suke badawa, akwai wannan matsalar da ka faɗi ta cewa an tafi yajin aiki saboda wasu dalilai wanda kuma gwamnatin ta kasa biya ma malaman makarantun jami'o'i dalilan bukatunsu har yajin aikin ya ɗauki lokacin da ya ɗauka. Gashi yanzu kana magana cewa kai ɗalibi ne wanda abin ya shafe ka kenan kai tsaye, amma kuma har yanzu kana jin cewa a wannan gwamnatin mai ci yanzu ita za ka sake zaɓa. Kana fatan ka ci gaba da zama kenan a gida saboda dalilin yajin aiki?
A yajin aiki ne abun da ɗauka tun kafin hawan shi an sha yin yajin aiki. Sun yi sun maimaita kuma yajin aiki abin da na sani shine mostly ƙarshen shekara suna tafiya wannan yajin aikin, ko last year an je. So abin da ke faruwa ni abin da na fahimci dai kamar yadda wannan yajin aikin ya taho, saboda kowa da nashi ra'ayin, sai na fahimci kamar suna so masu sa siyasa ciki saboda ko suna tunanin zai shafi ko gwamnati da sauransu, wanda kuma wasu sun yi wannan fahimtai, wasu kuma ba su yi ba. Kamar dai ni na fahimci abin a matsayin siyasa, wanda da ƙarshe kuma dai kila ko ba mu san dai dalili ba mun waye gari mun ta ga an yi janye yajin aiki. Shin kuɗin aka ba su ba a ba su ba ne ba mu san dalili ba.
Yanzu wane kira za ka yi zuwa ga Wane kira za ka yi zuwa ga 'yan uwanka ɗalibai game da tunda an sa wata sabuwar ranar da za a yi zaɓen? Wane kira za ka yi gare su cewa kana ganin cewa ya kamata kowa daga cikinsu fito ya jefa ƙuri'a shi ko kuma kawai su manta da magana kawai kowa ya zaman shi a gida?
A ba magana, ai wannan abin da an yi shekara da ta wuce ma zaɓen da aka yi wanda aka ƙara wata 2 ma ne ina jin. To kuma haka mutane suka yi haƙuri suka ƙara, balle duka kwana 7 yanzu. Ai haƙuri za a yi in dai mutum ya yi niyya dama ba wani abu ke ran shi ba. Ai ni kwana 7 kamar gobe ne, ban ɗauke shi wasu kwanaki ba da za a ce za su hana in zaɓi wanda nake so tunda ba shi ya ɗaga ba.
To mun gode ƙwarai.